Ka tara kuɗi da gwal da lu'u-lu'u, ka ajiye su a gidanka. Idan barayi suka san kana da wannan kuɗi da kaya masu daraja, kana tunanin za su kyale ka ne? Ai duk dabarar da za su yi sace wannan kuɗi za su yi. To ya kake gani idan ka tara sojoji a gidanka tun daga kofa har cikin gida, ka saka kyamarori da katanga mai shokin, sannan ka zuba dukiyar taka a wani akwati da ko nakiya ce ta fashe ba zai buɗe ba, sai dai wanda ka ba wa mukulli? To zamani ya kai ana tara bayanai masu mahimmanci sosai a cikin na'ura, wanda idan ba a tsare su da kyau ba za a iya jawo matsalar da maganinta zai bada wahala sosai. Misali, a ce application na banki da ake yi ba a tsare shi da kyau ba, kaga masu kuɗi za su iya samun damar da za ta shiga su kwashe kuɗin jama'a daga ciki. Kaga ai ba sauki. To tsare na'ura shine cyber security. Mutane biyu suna taka rawa sosai wajen harkar tsaro. Akwai wanda aikin su shine su yi kokarin nemo wata kafa ko wani rauni a jikin kwamfuta, kamar yadda wanda za su kai hari za su yi. Masu kutse kenan, ko mu ce hackers. Dan su gani ko akwai wata kafa ko rauni da za a iya samun damar shiga cikin system ɗinsu. Kamar ka haɗa maganin bindiga ne sai ka gwada shi akan zakara. Zakaran gwajin dafi kenan. Waɗannan su ake kira red team. A cikinsa akwai penetration tester, pen tester, ko kuma ka ce ethical hacker, wato mai kutse da izini. Kullum yana ƙoƙarin samun damar ɓalla security ɗin da ke jiki don ya gani ko zai iya shiga system ɗin don a tabbatar da tsaron da ke jiki. Sai akwai social engineer. Wannan kuma yana ƙoƙarin ganin ko zai iya yaudaran wasu a cikin ma'aikatan da suke aiki ne a cikin kamfani, kamar ta hanyar tura musu link mai virus tare da maganar yaudara. Misali, ya tura musu email ya ce, "Danna link ɗin nan, za a baka Bitcoin," ko makamancin haka. Da sun danna zai samu damar shiga system ɗinsu. Wannan shi ake kira phishing attack. Yawanci phishing attack kwaɗayin mutum ake amfani da shi a kai masa hari. Kana danna link ɗin da aka tura maka, shikenan, virus ya shiga, ko kuma wancan hacker ɗin ya samu damar amfani da kwamfutan ka. Sannan akwai physical penetration tester. Ko da akwai tsaro mai tsanani a cikin software ɗin kwamfuta, to inda aka ajiye ta ma sai an tsare shi da kyau, kamar ta hanyar saka masu gadi ko kuma hana mutanen da ba a buƙatar su je gurin su je. To shi physical penetration tester zai yi dabaru ne ya gani ko zai iya shiga cikin inda aka ajiye computers din nan ba tare da an kama shi ba. To da abin da wannan mutanen suka gano, red team kenan, na rauni, suna kokarin sanar da wasu mutanen daban, wanda kuma su aikin su shine su yi kokarin toshe duk wani rauni ko wata kafa da ba ta iya janyo matsala. Wannan su ake kira da blue team. Su ne suke tsaro. A cikinsa akwai security analyst, wanda shine yake bibiya da bincika duk abin da ke faruwa a network nan take, wato real time, ko da zai ga wata matsala ko wata kafa buɗaɗɗiya. Sannan akwai security engineer. Wannan shi aikinsa shine idan an nuna masa matsala sai ya san yadda zai yi ya maganinta ta hanyar gina manhajoji da seti irin su firewall kenan. Sannan kuma akwai incident responders. Wannan su ne suke kokarin gyara duk abin da ya faru a lokacin da ya faru, a lokacin da aka yi hari. Mafi yawanci duk mutanen nan da red team da blue team suna amfani da operating system da Linux, yawanci Kali Linux ma, saboda yana zuwa da kusan dukkan kayan aikin da suke bukata. Kamar 'yan red team da suke amfani da Metasploit Framework wajen yin kutse, Burp Suite wajen duba rauni a manhajojin yanar gizo, web applications kenan, Nmap wajen tara bayanai akan network kamar ƙofofin da suke a buɗe, wato ports, Wireshark wajen duba hada-hadar network, abin da ya shiga, abin da ya fita, ina ya shiga, ina ya fita, da Ettercap wajen rikita router ta hanyar ARP poisoning. Sai blue team suna aiki da IDS, ko mu ce intrusion detection system, wanda suke ganewa idan an shigo network ɗinka, kamar su Snort da Suricata, da kayan bincike akan network kamar Splunk da QRadar, da firewall ko katanga ta tsaro kamar Cisco ASA da pfSense. Sannan suna aiki da AI kamar Darktrace don samun saurin ganowa matsaloli. Idan kana sha'awar shiga cyber security, ka saka a ranka za ka dinga ƙoƙarin ƙara ilimi, saboda kullum ana samu sababbin matsaloli da kuma sababbin hanyar kare su.